Thunder Blows Online TV. Thunder Blows.
To amma yanzu kana nufin ka ce mai a matsayi ne na mataimakin kakakin majalisar dokoki babu wani project guda da ya kawo ma yankin Tsafe ta Gabas, ko kuma wani ɗan Tsafe ta Gabas kai da ka sani on record ya sama ma aiki, ko wani ƙuduri wanda ya yi wanda zai canza fasalin rayuwar al'umma yankin shi shekara 3? Ina so in ji wanga record ɗin ga bakin ka.
Allah ya taimaki dakta. Dole ni in na faɗa ana iya cewa maybe dan yana raba na a siyasance.
Ah, no, Ai ita gaskiya guda ce ko ga siyasa.
To amma na san wannan program ɗin kowa zai kalla.
Kwarai ko, shi kenan yana kallon shi.
Masha Allah. Ta kowa wanda ya fito daga Tsafe ta Gabas, ba ma ai in kai abin alkhairi zai iya kiɗa ta gari a ce wani ya taɓa yin kaza, ko da ba yanke shi yamma. To a cikin ma yankin nashi, ni project guda na san wanda yake yi, wanda har kullum kuma su 'yan garin shi suke faɗi cewa ko bai gari in aka ɗaga gonar gado aka kira shi ko gida wasu sun gaza zai zo ya sai. Amma in ka zo yau ko da alfarma ka bani mata ₦10,000 zai ce maka bai da zai da kai. Amma har jira yake yau a ce yau ga wani can an masu mutuwa ko wani abu ana ƙoƙarin wa zai zo ya sai gona ko gida. To ta nan kam wala ko ana faɗin shi ta nan yana ƙoƙari kam. Ka kuwa ga irin wannan mu ban taɓa ji ba ko da cikin 'yan familin su, balantana mu da a gefe.
To aiki ba samun mutane aiki.
Kai hatta yanzu a ce an alama ₦20,000 ka kawo wani project kwara guda da deputy speaker ya taɓa yi a cikin yankin Tsafe, ni dai ban san shi ba, kuma ban tunanin akwai mai cin wannan 20,000 ɗin.
To yanzu ka fara tuntuɓa, la'akari da cewa wayan ga hujjoji da ka bai, kila al'ummar Tsafe Allah ya dawo da hankalinsu su zo su yi adopting wanga tsarin na wake da shinkafa wajen zaɓen 'yan takarar da cancanta ba jam'iyya ba. Ka fara tuntuɓa, kuma wani result kake samu?
Thunder Blows Online TV. Thunder Blows.